Wannan shine ibun da aka kama a cikin ƙasar Finland da laifin yana yunƙurin harzuka mutane su yi ta'addanci. Wannan mutumin da Simon Ekpa kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da suke yunƙurin harzuka Inyamurai 'yan uwansu domin ganin cewa sun kafa ƙasar Biafra a Najeriya. Dalilin da ya sanya ƙasar Finland ta kama shi kuma ta yanke masa hukuncin tsawon kimanin shekara 6 a gidan gyara hali. Ya san yadda Inyamurai suka yi ƙaurin suna wajen kafa ƙasar Biafra a Najeriya. Tun a shekarun da gabata tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari ya kama shugaban IPOB, wato Nnamdi Kanu. Har yanzu shugaban ƙungiyar IPOB Nnamdi Kanu yana cikin gidan gyara halin da ke Najeriya a cikin garin Abuja. Wannan mutumin Simon Ekpa ya zo ƙasar Finland ne da zimmar yin abubuwan da suka kawo shi ya koma gida. Bayan tsaron ƙasar Finland suka cafke sa har suka zarge su da cewa fa yana yunƙurin kunna ta'addanci a duniya. Daga cikin mutane sun bayyana cewa a Najeriya ne yake wannan abun, kuma kowa ya san wannan abun da yake aikatawa ba daidai ba ne, amma kuma gwamnatin Najeriya ta ƙi kama sa. Da je wata ƙasa, wato ƙasar da ba ma a nan nahiyar ta Afirka take ba, amma ta bayyana cewa abin da yake ba daidai ba ne kuma ta cafke sa. Daga cikin ƙungiyoyin Inyamurai suna neman gwamnatin tarayya ta ce ta baiwa gwamnatin ƙasar Finland haƙuri domin ganin cewa an saki wannan mutum mai suna Simon Ekpa. Shin me ra'ayin game da wannan mutum mai suna Simon Ekpa da gwamnatin ƙasar Finland ta kama shi da laifin yana yunƙurin tayar da rikici a Najeriya? Mu haɗa comment section. Allah kai mana jagora.